Mishi a wajen wannan wuri. So zai yana da amfani gaya. Kuma wanne ne ya fi sauƙi da ka bashi naira 20,000 da watakila daga inda za ka bashi kafin wata ta ƙare, da kuɗin da zai ci abinci da kuɗin motar da zai hau zuwa inda zai maka abin da zai maka domin ka biya shi 20,000 ɗin, tunda ba za a ba su 20,000 ne ba sa kuɗi ba, a'a, akwai ɗan abubuwan da za a sa su suna yi, ai za su ci abinci, kila za su biya mota kafin su je inda za su yi wani abubuwan, ai 20,000 ta ƙare kafin.
To Dakta Auwal, bari mu je ga ministan muhalli Dr. Muhammad Mahmud Abubakar mu ji me yake cewa a wajen taron ƙaddamar da waɗannan matasa.
Aka ƙaddamar da wannan aiki na musamman.
Ministan muhalli kenan Dr. Muhammad Mahmud Abubakar a wajen ƙaddamar da wannan shiri a nan jihar Kaduna. Dr. Auwal, kaji ya ce cire talauci sai Allah, wannan wani yunƙuri ne da gwamnati ta yi saboda ta duba matasan nan, yanayin halin da suke ciki, a ciro su daga cikin wani ƙangin. Kana ganin hakan?
A ni gaskiya fi sabilillahi na yarda da kalmar cire talauci, ana ita ce babu yadda za a yi naira 20,000 ta fito da mutum daga wani ƙangin da yake ciki. Kuma kar ka manta naira 20,000 ɗin nan ba wai sai bayan kwana 30 za su yi wata 3 ne suna yin wannan abu, ana ba su 20,000 20,000. A wata 3 za a ba su 60,000, bayan kwana 30 za a baka naira 20,000. Ka gaya mini kuɗin mota, kuɗin abinci, inda za ka je ba abinci za a baka ba, kai za ka sai abincinka da za ka ci, za ka biya kuɗin mota ka je, saboda Allah naira 20,000 ko kuɗin motar kawai 20,000 ya ƙare wa abinci.
To Dr. Auwal, matasan nan waɗanda suka samu wannan dama, wanda za su samu 20,000 ɗin nan suna da yawa. Wasu ne Allah ya ƙaddara waɗanda suka samu.
Haka.
Me za ka ce masu musamman tunda abin da ya zo hannunka dai shi ne naka?
Well, abin da zan ce musu shine na farko dai su yi wa Allah godiya, ko ba komai a Hausa suka ce wai da babu gara babu daɗi ai. So ko ba komai naira 20,000 20 ɗin so uku za ta shiga hannunsu a cikin wata 3. A duk da yake ni na san cewa ba za ta yi musu komai ba. To amma dai yunƙuri ne ita gwamnati, abin da ke so a fahimta, tunanin na gwamnati tunani ne mai kyau. Yunƙurin nata yunƙuri ne mai kyau. A yi ƙoƙari a ɗore, amma fi sabilillahi kuɗin ya yi kaɗan sosai har da za a ce ana wani tutiya da shi akan cewa wai an ba da wani tallafi, ko kuma ana tunanin wai ma zai zama dogara, ko kuma za ka koyi wani abu idan ka koya wannan wai har ma ka koyar da wani. Fi sabilillahi a dai ƙara tunani akan tsarin, ko dai ƙarin kuɗaɗen, ko kuma a koma wancan tsarin a koyar da matasa sana'o'in, a ba su kayan aikin abin da aka koya musu, sannan sai a ba su ɗan abin da za su dogara da shi kafin abin da suka koya ya fara kawo musu wani abu. Wannan gaskiya fi sabilillahi shine tunanin da ya kamata ita gwamnatin ta koma ta sake tsari. Amma na maimaita, tunanin mai kyau ne, yunkurin mai kyau ne, sai dai an yi ƙwauro wajen ba da kuɗaɗen da za a biya mutane, ko kuma an yi ƙwauron tunani wajen tabbatar da cewa sana'o'i aka koya musu, sannan bayan sun koya an ba su kayan aiki, an kuma ba su ɗan abin da za su dogara da shi kafin sana'ar da suka koya su fara aiwatarwa har ta fara kawo musu wani abu. In dai ana son da gaske a yi domin fitar da matasa da cikin ƙangin ne, kuma wanda da gaske matasan su ne kashi 80 cikin 100 na waɗanda suke aikata laifukan da gwamnatin ba ta so a aikata.
To Dakta, bari mu je ga jama'a mu ji me nasu ra'ayi. Amfana da wannan tsari kenan na tallafawa matasa da musamman naira 20,000 a kowane wata wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi. Dr. Auwal Abdullahi, ka ji wasu daga cikin waɗanda suka amfana suna nuna farin cikinsu, duk da yake a naka ɓangaren kana ganin kamar abin da aka ba su bai kai a ce musamman ma sun yi wani wannan a kan shi ba. Me za ka ce dangane da
To alhamdulillahi, ai kamar yadda na faɗa maka tun farko, zan maimaita yunƙurin da ita gwamnatin tarayya ta yi ko kuma yunƙurin da shi shugaban Muhammadu Buhari ya yi da tunanin da ya yi na a ba da irin wannan tallafi, tunani ne mai kyau, abu ne mai amfani. Matsalar kawai shine, na maimaita, an yi ƙwauron abin da aka bayar domin mutanen su yi amfani da shi, an yi ƙwauron shi. Kuma duk wanda ka kira ka ce mishi ya zo ya yi, zai zo ya yi fi sabilillahi, saboda halin da ƙasar take ciki, ana fama da yunwa, ana fama da talauci. So idan ka kira mutum ya zo ya yi, zai zo yi, ko da ma yaya ne zai zo yi, yana cewa ai na yi kaza. In ka saurari bayanan da suke yi, bai taɓa moran wani abu a demokaradiyyance ba. Saboda haka wannan ɗin shi wata dama ce da shi ma zai ce ya mori demokaradiyya. Kaga koya yake, komai ƙanƙantar shi, a shirye suke su karɓa. Ka gane? Babu ne za su karɓa. Kuma in ka tattara 'yan Najeriya duka ma yanzu ka ce za ka ba su wannan, za su yarda su karɓa. Amma abin da muke cewa shine, idan an karɓa an bayar ɗin, shin zai yi wani tasiri ga mutanen, zai kawo wani canji ga rayuwar wa'innan al'umma?
Shine abin da muke cewa.
To Dr. Awal, saboda yanayin lokaci, me saƙonka ga ita kanta gwamnati da su matasan da suka samu wannan dama?
To, saƙona ga matasan shine, tunda har an zaɓo ku an ce ku zo ku yi, koma me aka ce ku yi, ku yi shi tsakani da Allah, fi sabilillahi, da kishin ƙasa da tsoron Allah da ƙaunar ƙasan a cikin zuciyarku. Ita kuma gwamnati ta dubi yanayin, ta sake sabon tsari, ta sake sabon tunani. Tunaninta mai kyau ne, a yunkurin mai kyau ne, amma abin da aka ware domin a ba al'umma ya yi kaɗan. Lalle a dubi tsarin again, a koyar da mutane sana'a. Bature yana cewa, "Teach me how to fish, don't give me fish." Koya mini yadda zan yi kamun kifi, kar ka bani kifin. In ka bani zan cinye yanzu, amma in ka koya mini yadda zan kama, ni ma sai in ci gaba kullum, sai in je in kamo. So a koyar da sana'o'i, a ba da kayan aikin. Idan mutum ya gama koyon sana'a, bashi abin da zai amfani da shi domin aiwatar da sana'a, kuma a bashi ɗan abin da zai dogara da shi wa yana yin sana'a kafin sana'a ta fara kawo mishi abin da zai mora. Wannan zai taimaka wajen rage matsalolin da ake tunanin cewa yin hakan zai rage.
To Dr. Awal Aliyu Abdullahi, mun gode ƙwarai da ka kasance tare da mu a cikin wannan zaure, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.
To Dr. Awal Aliyu Abdullahi